Yanzu halin da muka samu kanmu a ƙasar nan na rashin wutar lantarki, wasu mutane ne waɗanda yake kaf ba za su wuce mutum 50 ba, suka saka fiye da mutum miliyan 150 a cikin wannan halin. Kuɗin da suka sace ba fa wai zuwa suka yi suka ciyar da talakawa da su ba, zuwa suka yi suka ajiye kuɗin. Idan wani ya rasa inda zai aje, sai kai wa Turawa, sai su aje mishi. Su kuma sai sun rubuta, ka rubuta, ka kawo ajiya, eh, to za mu sa a cikin harkokin kasuwancinmu ne. Babu damar ka zo ka ce za ka janye kuɗin, saboda in ka janye kuma kasuwancinmu zai ruguje. Sai dai in kana da buƙata ka rinka faɗin abin da kake buƙata a san maka. Ka yadda? Eh. Yanzu ƙasar Switzerland tattalinta kaf yana zaune ne akan dukiyar Najeriya. Ƙasar Switzerland, da a ce a yau za a iya janye kuɗin da 'yan Najeriya suka kai mata, to ƙasar Switzerland gaba ɗaya sai dai su koma rayuwa irin ta da, a noma dankali a tuga, a yi marmaza, a je a ci shi da ruwa haka, ko a je a gasa shi. Amma gaba ɗayan kowace masana'anta za ta ruguje, gwamnatin ƙasar za ta watse, komai zai watse. Kuɗaɗenmu ne da ake ɗiba ake kaiwa. Ku kiyaye wannan. A yau ta kai ma mutum zai saci kuɗin da za a yi wa al'umma wata hidima, ya je ya aje kuɗin a cikin gidan shi. In Allah ya haɗa shi da wani fitsararren ɗa, sai ɗan ya ta satar kuɗin, saboda yawan kuɗin da shi kanshi ya sato bai san adadinsu ba. Sai a waye gari har sai ɗan ya je ya yi wata ɓarna, ya doke wasu da wata sabuwar mota. Sannan sai an kira uban, sai a ce ɗanka ne ya doke wani. Sai yana mamakin ina ɗan ya samu wannan mota. Sai a ce ai yaron yana da guda takwas ne. Guda takwas a ina? A'a, a gida a GRA. Sai a je gidan. Gidan na waye? A ce ai nashi ne, motocin fa na ɗanka ne. A baka sani ba? Ya ce bai sani ba. Ina ka samu kuɗi? Sai yaron ya sunkui da kai. Ƙarshen an matsa sai gaya wa 'yan sanda cewa na uban ne ya ɗauka. La haula wala quwwata illa billah. Kuɗinka ne aka sata aka gina gida a cikin GRA, ana zuwa ana fati, ga motoci an siya, yaro yana buragaza a gari, amma baka sani ba, saboda kuɗin asali dama yadda ka wawuro su baka san nawa bane ka zo ka aje su, kuma da ka aje su ba abin da za ka yi da su. Halin da muka samu kanmu kenan jama'a, halin da muka samu kanmu kenan. Yau 'ya'yanmu da ake ɗiban daloli kuɗaɗenmu ana dankara musu a cikin aljihu da jaka, suna tafiya Malaysia karatu. Je ka ga yau 'ya'yan 'yan Najeriya sun yi taking over na harkar duk wani fati da duk wata harka ta morewa da holewa da kece raini a ƙasar ainihin Malaysia. Karatun ko suna yi, ƙillatun ƙalila, 'yan ƙiris.